Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu lafiya da lokaci domin mu sake dawowa a cikin wannan kafa mai albarka, inda muke tunatar da juna akan abin da ya shafi addinin musulunci. To yau ma mun zo domin mu sake tunatar da al'umma musamman akan abin da ya shafi sabuwar shekara ta musulunci da muka shiga. Kamar yadda kowa ya sani, mun shiga watan Muharram, shine wata na farko na musulunci. To a musulunci an shar'anta abin da yake na yin azumi a rana ta 9 da ta 10 a cikin wannan wata mai albarka, domin a kankare maka zunuban da ka gabatar a shekarar da ta gabata. To sai musulunci ya shar'anta a yi azumi ka shiga wannan shekara fresh, an wanke zunubanka baki ɗaya. Ya tabbata a cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha a cikin ruwayar Muslim, take cewa mutanen lokacin jahiliya Qurayshawa sun kasance suna yin azumin Ashura, shi ma manzo Allah yana yin wannan azumi. To a lokacin da aka fallanta azumin watan Ramadan, to sai ya ce yanzu an fallanta azumi na farilla, wanda ya ga dama zai iya ci gaba da azumin wannan Ashura ɗin, wanda ya so ya yi, wanda ya so ya sha. Kaga wanda sai ya nuna cewa ya halatta kenan a yi azumin Ashura a wannan hadisi na Nana Aisha. Sannan ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas, a cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya je garin Madina, sai ya samu wannan mutane suna yin azumi ranar 10 ga wata. Sai ya tambaye su aka ce to menene dalilin yin azumin ku na wannan ranar 10 ga wata? Sai suka ce ai wannan rana ce babbar rana wacce Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da annabi, ma'ana ya tseratar da bani Isra'ila daga maƙiyinsu shine Fir'auna. To da haka sai suke yin azumi don tuna wannan rana. Shi ya sai manzo Allah yake cewa ai na hana haƙu bi Musa, mu muka fi cancanta da Annabi Musa. Sai azumin wannan Ashura din, sannan kuma ya umarni da azumci shi. Kaga wannan a aikace manzo Allah ya azumin Ashura. Sannan akwai hadisin da ya tabbata cewa manzo Allah ya ce wanda ya azumin Ashura za a kankare masa zunubin shekarar da ta gabata. Ya ce insha Allah shekara mai zuwa zai haɗa ya yi azumin 9 da 10. To da haka yana da kyau a daure a yi wannan azumi na ranar 9 ga wannan wata da 10 ga wannan wata. An so a haɗa guda biyun, 9 da 10, domin a samu kankarar zunubin shekara guda cikakkiya insha Allah, kamar yadda hadisi masu yawa suka nuna falala haka. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki Allah ya ba mu iko. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu.